An ce ka ce.
A ƙarshe dai jam'iyyar haɗaka ta ADC ta gaya wa dukkanin gaggantan da suka raba kafa a cikin jam'iyyu irin su Tambuwal na jam'iyyar PDP da Nasiru Rufa'in jam'iyyar SDP da Peter Obin jam'iyyar Labour cewa lokaci ya yi su baro jam'iyyun nasu ɗungurungum su koma cikin jam'iyyar ADC don a tafi tare. Har ma an ji ADC na gaya wa duniya cewa yanzu ta haƙura da maganar sabuwar jam'iyyar a da kawai ADC za a yi. Shi kuwa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan jinjina wa shugaban ƙasar Malawin da ya sha ƙasa a zaɓe ya yi. Ya nuna cewa yadda shugaban ƙasar Malawin ya karɓi kaye tun kafin ambata sakamako ya ƙara tabbatar da duniya na cewa Afirka na ƙara samun gogewa.
Sani da alƙalin makiya na cewa shugaban hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ya fara tattare nashi nashi na zuwa hutun da daga shi fa shi kenan a shugabancin hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasan da za a zaɓo wani da zai mai gurbin shi. Rahotanni ne suka gotso shugaban ƙasa Jonathan yana ƙarin haske cewa shi fa ba shi da haushin kowa a Najeriya.
A daidai lokacin da aka ji jam'iyyar haɗaka ta ADC na sukuwar sukar mataimakin shugaban ƙasa Kashi Timan da ta ce duk da damar da ya samu ta dire dalla-dallan bayanai a gaban majalisar duniya kan kuncin rayuwa da maganar matsalar tsaro a Najeriya. Amma ya karkare ya gama maganar bai faɗi matsalar da ke ciwo Najeriya tuwa ƙwarya ba. Shi ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata cikin jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ƙara gaya wa duniya ke cewa da kanci da gwamnatin Tinubu ba ta Najeriya ce a gabanta ba. Yana mai cewa idan ka cire maganar ƙaro kuɗaɗen harajin da gwamnatin ke alfahari da shi, babu wani abu da gwamnatin Tinubu ke tabbatar da duniya cewa za ta taimaka wajen tallafa talakawa hatta na maganar tsaron da ake ta faman kashe mutane.
A ci gaba da matsa matsan matsin lamban da ake yi wa in ya samu ke na ganin an samu ramin da ya fada cikin kwantaragin da yake ci gaba da ba da su. Rahoton da suka gotso mai magana da yawo jam'iyyar APC Team yana tabbatar da cewa ya kamata zarge-zargen da ake yi manyan samu fa shugaba Tinubu ya bincike shi. Amma tuna kan go sakataren gwamnati tarayya madai yana ƙarin hasken cewa lokaci yayi da za su tantance takardu na ma'aikata a wannan ƙasa.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na an ce kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin da sake saduwa cikin wani sabon shirin na an ce kace. Shirin Alhamis na 490 dindin. A ƙarshe dai shugaban hukumar kare haɗura ta Najeriya wato Road Safety Malam Shehu Muhammad ya ƙara shaida wa 'yan Najeriya cewa matuƙar dai ba a damƙa musu makamai wajen ganin sun kula da ababen hawa da ke kan hanya ba, to za a ci gaba da samun tasgaro. Na cewar shugaban hukumar ta Road Safety a Nigeria, yanzu haka dai akwai barazana matuƙa ne da ƙiri da muzu mota na riƙe da mutane da kaya kawai za ta zo ta kai bangaza ga ma'aikatan Road Safety saboda babu makami a hannun su kuma ba za su iya tsaye da motar ba. Muhammad na ke jirgin jawabi a wannan rana ta Alhamis a wata kafar talabijin ya ce tabbas dai dole a gaya wa duniya gaskiya cewa akwai buƙatar baiwa jami'an kare haɗura na ƙasa wato Road Safety makamai su masu runguma domin tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa. Damuwar kuma ita ce aka ji ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki na cewa za a iya taka ta a wannan ƙasa biyo bayan tasgaran da aka samu tsakanin ma'aikatan wutar lantarkin da hukumar da ke tattara wutar lantarki a tarayyar Najeriya. Da ma'aikatan suka ce an riga an karta layi domin an ba da dama ga hukumar kula da wutar lantarkin tarayyar Najeriya, kuma lokacin ya kare, saboda haka ne ƙungiyar ta ce kawai a fara yajin aiki daga ranar Laraban nan. Da ƙungiyar ta ce wannan kuma ba wasa ne ba, saboda haka 'yan Najeriya ma za su iya dinjima wani sabon dilimin diɗin, domin ma'aikatan ba za su dawo ba sai an samu an daidaita. A siyasance kuwa tsohon gwamnan jihar Kanawa kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje ne bayyana a gaban jama'a karan farko tun bayan tumɓuke shi daga kan kujerar shugaban jam'iyyar APC a Najeriya da A wannan karan ma aka gan shi tare da gaggan jam'iyyar APC da suka tattauna kuma aka tattake guri. Har ma aka tashi da matsayin cewa ya zama wajibi kawai a goya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya. Gandujen da ya garzaya gurin wannan taro dai ya gaisa kuma ya gana da gaggan jam'iyyar, ciki har da mataimakin shugaban masarjan tare Najeriya, wato Sanata Jibrin Barau, da kuma Sanata Kawu Sumailan jihar Kanawa da sauran gaggan jam'iyyar. Da aka ji Gandujen na gaya wa duniya cewa jam'iyyar APC ma za ta lashe zaɓen gwamna a jihar Kanawa. Ita ma dai jam'iyyar APC jihar Sakkwatawa gaya wa duniya take cewa ita ta riga ta ciri tuta, kuma dole ne ta yi jinjina ga ƙirjin biki na tafiyar jam'iyyar kuma uba a gurin duk wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Sokoto, wato tsohon gwamna Aliyu Magatakarda Wamakko, da cewar shugaban jam'iyyar APC jihar Sokoto Alhaji Isa Sadiq Achida. Idan ana magana ta gaskiya, ka samu limamin siyasa da ke tausayi da tattagar al'umma irin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko zai wuya matuƙa a wannan ƙasa. Shugaban jam'iyyar APC jihar Sokoto ya ce a Sokoto dai an riga an yi limamin siyasar da kowa bibiya yake, saboda yadda Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ke girka 'yan siyasa, sannan ya ba su damar dafe madafin iko ba ta da ya gallaza musu ba, kamar da yawa gwamna Ahmad Ali jihar Sokotawan. Da shugaban jam'iyyar APC jihar Sokoton ya ce a gaskiya Wamakko fa ya riga ya ciri tutar da duk wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Sokoto, yana jinjina mai, kuma ana ganin idan za a fita fagen fafata zaɓe su dubu, to madamar Aliyu Magatakarda Wamakko zai ce ga inda za a ninka a jihar Sokoto, to al'ummar jihar Sokotawa nan za su yi. Saboda kashi yasa ake kallon Wamakko a matsayin limami kuma uba na jam'iyyar APC da ya riga ya saita al'amuran da al'umma ke ta faman yayin ta a jihar baki ɗaya. Wannan jinjina ga Sanata Aliyu Magatakarda Wamakon jihar Sokoton kuma na zuwa ne a dai lokacin da shi tsohon kakakin jam'iyyar APC a tare Najeriya, Mr. Timi Frank, ya bayyana na gaya wa duniya cewa lokaci ya da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tona irin ɗaga karan da ake ta yi a kan ministan babban birnin tare Abuja ya samu kyan da aka ce ya sai dan kareren gida kuma yana ta ciwa-ciwa da camama ga tafka wasu kwangilolin. Da Timi Frank ya ce tunda da zarge-zarge sun riga sun yawa, ya kamata shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya leƙa cikin gida ya duba abin da ke faruwa da ministan babban birnin tare Abuja, da ya ce buga binciken zai ƙara tabbatar da gwamnatin tana kan turba ta gaskiya.
Da Najeriya da yango tsohon kakakin jam'iyyar APC Timi Frank yana tabbatar da cewa ya dai kamata shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cire zanayya ya binciki ministan babban tarayya Abuja an ya samu ki akan kwantaragin da yake ta tsiwa su a babban tarayya Abuja. Akwai lauje cikin naɗi na wasu sanarin zikin kaya da ake zargin wuken da ya yi kwanci a kansu, kuma ya kamata ya bayani daɗa. Ta yayi anya shugaba Tinubu zai binciken ya samu ke kuwa, domin da harka ce ana tare, akwai kyakkyawan hulɗa ta dangantaka, akwai kuma kyakkyawan hulɗa na aiki. Amma inda za a bincikan ba za a rasa nono a riga ba. Amma kowa menene ɗan Najeriya ya ce, in ya samu kyan daga yana da magauta da yawa. Dama dai Allah ya bashi a siyasance, yana ci gaba da murza zare na yi kuma zaren bai tsinke ba daɗa. Amma dai inda siyasar Najeriya Najeriyawa ne, kan na nan wata ran sai an nemi sunan shi an rasa sararin samaniyar siyasar Najeriyawan. Dama haka take, ta ɗaga kuma ta sauke, ba kuma zai zamo farau ba ko ƙarau ba. Inda an yi haƙuri, a kwana a tashi jariri ango ne, in ji ɗan Najeriya.
To sai dai kuma na jihar Kaduna, al'ummar jihar ne yake ci gaba da tururuwar tabbatar da gwamnatin gwamna Malam Uba Sani cewa ayyukan gwamnan da ya riga ya kurɗa ko ina, kuma al'umma suna ci gaba da madalla. Malam Umar Dan Salihi ɗaya daga cikin masu kare muradun gwamnatin jihar Kaduna, kuma ya ce a gaya wa duniya an dai samu sauye-sauye daga gwamnatin bayan da ta kwashe shekaru 8 da ya ce ta karya mutane. Yanzu kuma gwamnatin Malam Uba Sani ta zo tana sauƙaƙa wa al'umma don samu sukuni gaba ɗaya.
Yadda mai girma gwamnan jihar Kaduna cikin tausayi da jin kanshi, yadda kullum mai girma Dr. Malam Uba Sani ke ƙoƙarin yadda talaka zai samu sauƙi a jihar Kaduna. Yanzu in muka ɗau wasu ababe da suka faru a gwamnatin baya da ta wuce, yadda aka karya mutane, aka karɓe musu guraren zama, suka rasa inda za su yi, aka nuna musu ƙarfin mulki. To cikin hukuncin Allah, Dr. Malam Uba Sani ya naɗa kwamiti, aka tsaya aka duba ci duk mai haƙƙi a ɗau haƙƙin shi a bashi. Kuma wannan hukuma da ke tantance ƙasa, domin shi sha'anin ƙasa abu ne mai yalwan arziki a Najeriya, kuma za mu ce a duniya, domin duk wanda Allah ya sa ya fara mallakan arzikin ƙasa, to da yardar Allah ya tafi kenan.
To ganin mutanen da suke ta mallakan wannan abubuwan, gwamnatin baya da yake ita ba ta da wannan san al'umma su zama wani abu, shi yasa suka yi ta karɓan abubuwan al'umma. Ta Malam Uba Sani cikin hukuncin Allah ƙarƙashin jagorancin DG na wannan waje yasa duk wani mai haƙƙi idan a ba shi haƙƙin shi. A yanzu akalla an ba sama da mutum 60 a mayar musu da haƙƙin su. Kaga ko abin jin daɗi ne.
Kana so ka ce duk masu ƙorafe-ƙorafe akan filaye su kwantar da hankalinsu?
Ai in Allah ya so yarda, kafin mai girma Dr. Malam Uba Sani ya gama shekara 4 nan tashi, duk wani mai fili a jihar Kaduna wanda aka zalunce shi, dar Allah sai wannan abu ya dawo gare shi.
Wannan ba shigo-shigo ba zurfi ba ne kuwa?
Ai abin da ka ji na ga ya dandami Allah muka ci, kuma mu da yake ba mu da nufin cutar da wani, Allah duk wani mai haƙƙi gwamnan jihar Kaduna Dr. Malam Uba Sani sai ya mayar mai da haƙƙin shi.
Dan Sale, kuna so ku ce tsarin da aka wajen karɓar waɗannan filaye ya saba da ƙa'idoji?
Yanzu dan Allah in ka je ƙasar Zaria ka ga yadda aka cutar da al'umma, wani iyayen shi da kakannin shi wannan wajen su ne kowa ya sani, amma za a zo a karɓe. To amma Dr. Malam Uba Sani ya ce za a mayar da kowa guraren shi. Yanzu in ka je Tarafiya nan, ai akwai guraren da aka karɓe na al'umma, amma yanzu Dr. Malam Uba Sani ya mayar musu da guraren su. Kaga ko abin jin daɗi ne, abin alfahari ne. Hakan mutanen da ke cikin gari mu kanmu nan akwai mutanen da an karɓa musu haƙƙin su ba bisa tsari ba. To da yardar Allah duk wanda ke da haƙƙi Dr. Malam Uba Sani bai fatan ya ci haƙƙin wani, domin shi cin taku ɗaya na wani wallahi bala'i ne. Kaga ko wannan abin jin daɗi ne, abin alfahari ne a jihar Kaduna.
Har yanzu akwai masu ganin kuna da jan aiki a gaban ku, la'akari da yadda wasu ke kokawa a cikin jihar Kaduna.
Mu dai mun san jihar Kaduna, talakawan jihar Kaduna suna tare da mu, al'ummar jihar Kaduna suna tare da mu. Irin aikace-aikacen da Dr. Malam Uba Sani ke wa al'umma, wanda da an rasa irin wa'annan ayyukan, amma zuwan Dr. Malam Uba Sani cikin hukuncin Allah ana ta samun aikace-aikace, kuma mutane na jin sauƙi da numfashi kawai na al'umma jihar Kaduna, wallahi an samu walwala. Yanzu jihar Kaduna da an ce maka ƙarfe 9 yayi na dare, wallahi kowa zaka samu yayi gida, amma ko yanzu ko iska kawai da take hura wallahi ka san cewa iska ce ta kwanciyar hankali, iska ce ta jin daɗi, iska ce ta walwala.
Wannan kawai ya isha al'umma su aminta da ku?
To kai dan jarida ne, da al'umma ba su tare da mu zaka sani kuma zaka gani al'umma jihar Kaduna suna tare da mu.
Ɗaya daga cikin masu kare muradun gwamnatin jihar Kaduna, Malam Umar Dan Salihi kenan, lokacin da ya sallamar sanar da duniya cewa bayan shan hukuma ta shekaru 8 da al'ummar jihar Kaduna suka yi, yanzu Allah ya kawo musu sauyi na sassauci da sauƙi zuwan gwamna Malam Uba Sanin da ya ce gashi yana ta sammakon saka ayyuka ko ta ko ina ga al'ummar shi.
Sai dai a gefe guda shugaba Bola Ahmad Tinubu na dai alkalin maki nunar da cewa tuntuni ya riga ya haska fitila wa Farfesa Mahmud Yakubu cewa lokaci dai wa'adi ya taho. Na cewa Disamba ne Farfesa Mahmud Yakubu zai ajiye madafi ikon da ya riƙa a matsayin shi na jagoran hukumar shi da zaɓe mai zama kata ƙasar da tsohon shugaban ƙasa Marigayi Muhammadu Buhari ya bashi tun a shekarar 2015. Farfesa Mahmud Yakubu dai shi kaɗai ne shugabancin hukumar shirya zaɓe mai zama kata ƙasa wa'adi biyu na shekaru biyar biyar, ya shekaru 10 kenan rigin. Yana shugabancin hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasar da yanzu dai wa'adin zai karkare a Disamba. Har yanzu dai shugaba Bola Ahmed Tinubu bai kankasowa zai mika wa shugabancin hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasan ba. A sanin da tuni jam'iyyar adawa suke kallon hanya su ga wane ne za a mika wa shugabancin hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasan. Wa zai dafe wannan shugabanci domin tabbatar da ganin cewa a ƙashin kashe dai an zaɓo wanda zai iya fafutuka na tabbatar da ganin cewa ya tsaye da zaɓe na gaskiya da adalci a wannan ƙasa. A nasarar dai za a ga tambutse na masu ruwa da tsaki ma damar rahotanni suka tabbatar da cewa wanda za ta tagwadin yana da alaka da wata jam'iyyar siyasa. To ba za a iya samun tambutsai a tsakankanin jam'iyyu da ma dai masu ruwa da tsakin da ba za su lamunce shi ba. Sai dai can a gefe guda shi tuni shugaban ƙasa Jonathan ma dai aka hango shi. Yana tabbatar cewa shi fa a Najeriya ba shi da haushin kowa. Musamman ma dai a tsari na siyasar Najeriya da ba dai kai kawo da ake ci gaba da yi na jagoranci. To babu wanda yake jin haushin shi, babu wanda ya tsaya mai a siyasa ko a tafi da ƙasar. Amma dai yafiya da zamun daidaito su suke sanya a samu sauƙi a siyasa idan ana yin ta. A dakar ma dai Jonathan ya ce ni hali guda na ɗauka kawai, idan ka yi mun ba daidai ba yau, Gobe zan yafe ma, domin dai ina da yakinin cewa ni fa ba da wani takun saka da kowa. Abinda kawai ya wuce ya wuce, shi ya sanya nake ci gaba da kare kaina a Najeriya. Ba tare da jin ko gezau a raina da cewa ko da na kunkunce shi a cewa ya aikata wani laifin da ba zan yafi ba.
To sai da kuma nan a shiya ta bin jihar Kaduna, wasu jigajigan jam'iyyar APC ne suka fara daga kara ga irin salon wakilci na masarjan tare na jiran shiya ta bin jihar Kaduna. Sanata Lawal Usman Adamu Mr. da suka ce a gaskiya a sake lala. Malam Murtala Umar Kawo, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC da ke kare muradun gwamnatin da ya zabura na mai gaya wa duniya cewa a gaskiya wakilcin Sanata Lawal Adamu Usman Mr. a shiya ta bin jihar Kaduna bai tsina na kowa komai ba.
Wato abin da yake bani mamaki shine wai yau har wani mutum ne zai taso yana maganan Mustala a gidajen rediyo. Ina mamaki, bai san shi bane. Mu da muka san shi, ai mun ba da tarihi da irin takarar da ya a baya da irin yadda ya samu rashin nasara. Wannan wata guguwa ne ta kawo shi, kuma bai yi amfani da damar da ta kawo shi ba, ya rena, saboda dama shi bai da administration a kan shi, mulkin ba nashi bane, saboda bai san yadda ake mulki ba. Na farko, yanzu idan ka tirke Mustala ka ce a local government ɗin nan bakwai da yake wakilta ya zo ya kira press conference a nan jihar Kaduna, ya kira, ya je NUJ tara 'yan jaridu, ya yi magana cewa da na hau sanatan nan ga mutanen da na samun musu abin yi, na samun musu aikin yi, wa'annan matasa da suke kumfan baki akan Mustala.
Ga waɗanda ya ba sana'a duk a kafofin sada zumunta suna ta yaɗa.
Ai ba ai ka neman ma mutum abin yi ya fi ka bashi yau gobe ka bashi. Ana maganar samun aiki ne fa, shi mutane ne fa suka samu mai aikin yi, shi me yasa ba zai samu mutane aikin yi ba? To wannan shi yasa muke kalubalantar shi ya zo ya yi wannan press conference, ya gaya ma local government din da yake, ya fara da ita, sannan ya gangaro local government shida ɗin nan, ya gaya mana mutum nawa ne ya samu mu aiki a custom.
Kuna zargin cewa ganin cewa kila bai samar da wani ayyuka ba.
Ka bari in sauka mana. Mutum nawa ne ya samu mu aiki a custom? Mutum nawa yanzu ana nan ana screening da custom? A kawo mana mutum biyu da ya ɗauka ya za su aikin custom. Sannan aikin ɗan sandan nan an yi, aikin sojan nan an yi, recruit ɗin nan ma bai taɓa saman ma wani mutum biyar ba ko mutum 10. To yanzu muna son ya kawo mana mutanen da ya tabbatar ya saman masu aikin yi a wannan zone ɗin da yake a local government.
Wasu kila dai ko jin zafin kai ne ya kada kotun a kotu da aka yi shari'a ya kada jam'iyyar APC da kuma yana al'amuran da suke tafiya.
Ai Najib ba ka da mu yayi ba, ko a shari'an ma lauyan shi ma ka ji abin da ya faɗi. Mun kawo takarda ne a ƙurarren lokaci, saboda ai akwai time frame wanda yake idan ka shigar da ƙorafi akan lokaci to za a review shari'an, amma idan ka zo lokacin da ya ƙure to shari'a ta riga ta ƙare.
Amma ba wai kila dan ba ku da hujja bane ko
ba wai dan ba mu da hujja bane, wannan hujjar tana nan, shi ma ya bai ma yi ba.
inda kuke mai a wannan Kamar ya bai yi ba.
Ai yarinyar da aka yi da wadda aka haɗa sunanta ta zo ta yi ma duniya bayani, ko muna nan da shi, kuma nan gaba za mu sa mutane.
Kana ganin cewa ba zai iya ƙara tsaya takara ba kenan?
Ai duk jam'iyyar ma da ta tsaye da Mustala a takara ai sunanta sori, saboda ko da ya taɓuka wani abu za a ƙwace, saboda bai cika ka'ida ba. Kuma wa'annan magana takardu muna na akan su, kuma mun tabbatar wannan magana da muke gaya ma duniya an tabbatar haka yake.
Honorable Murtala Umar Kawo, za su iya kila ko a abubuwa da suka shafi aikace-aikace da yake ga makarantu na ya gigina ga a matsayin shi na ciyaman na kwamitin ilimi, ba a ganin cewa abin su ma kuma adalci ne?
Haba Najib, ka bani kunya ma. Aikin da kansila ba shi zai wannan aikin.
Kansila makaranta?
Kansila shi zai wannan aikin.
Azuzuwa fa ya gina daban-daban.
Haba, ai bai san matsayin da yake ciki ba. Shi ne shugaban kwamiti na ilimi na ƙasa baki ɗaya ba. Inda ya san harkar ilimi da yanzu mutanen jihar Kaduna sun fi kowa samun ilimi a nan Najeriya, amma bai sani ba.
Malam Murtala Umar Kawo kenan lokacin da ya kawo ƙorafe-ƙorafe game da wakilcin shiya ta bin jihar Kaduna da Sanata Lawal Adamu Usman Mistala ke yi. Da ya ce a gaskiya an riga an yi zaɓen tumun dare, kuma ko da ma Mistala zai ƙara taka takara, to yana da miki na shaidar karatun da ba za ta bari ma ya wani tasiri ba. Sai da kuma a gefe guda an hangi dan majalisar jan tare Najeriya shiya ta bin jihar Kaduna Sanata Lawal Adamu Usman da aka da Mistala na kaddamar da rabon kayan abinci ga ƙananan hukumomi guda bakwai da yake wakilta a shiya ta bin jihar Kaduna. Wanda kayan abinci ne da ya nemo a wajen hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA a babban birnin tarayya Abuja. Wanda kuma a wurin karɓan kayan ne aka ji wakilin hukumar ta NEMA yana cewa.
Sunana Suleiman Muhammad, ni ne jami'i mai kula da agajin gaggawa ta ƙasa mai kula da jihar Kaduna da Katsina wanda take da ofisa nan Kaduna. Wannan kayayyakin da kuke gani, kwanakin baya an samu ibtila'i na ruwa a yankin Kaduna ta tsakiya, a yanda shi mai girma Sanato Lawal Adamu Usman ya je ya samu shugaban macen Abuja, wato DG Nema Hajiya Zubaida Umar, ya mata kuka cewa yankin shi wanda ke ƙunshi da ƙananan hukumai guda bakwai ambaliya ya shafe su, ina son a taimaka musu. To jin haka sai ta turo ta samu mu a nan Kaduna mu je mu yi ainihin assessment na abin da ya faru. Haka mun je mun yi, mun tura, kuma ta ba da approval. Shi aka wannan kayayyakin.
Yau me aka taru don a yi?
Mun zo ne don a raba ma jama'a wannan kayayyakin don amfanin su a bisa kan ƙoƙarin da shi Senator Lawal Adamu Usman ya yi na jama'ansa.
Ma'ana kun shaida wannan kaya kamar yadda ya buƙaci a tallafa al'ummarsa, yanzu kun shaida al'ummar aka zo miƙa.
Insha Allah mun shaida cewa za a ba al'ummar ne, za a ba su yanzu nan.
Ana ganin wasu in sun nemi irin wannan kayan sun samu, ba a cika gani sun raba wa jama'a ba. Me za ku ce kan shi sanata?
To a tsarin maka wannan kayan idan ya zo shi don jama'a ne haka, saboda haka kayan za ba jama'a ne. Duk wanda bai ba jama'a ba za mu jawo hankalinsa ya ƙoƙari ya ba jama'a. Ya kamata jama'a su yi koyi da sanata.
Da yake kuma an ɗora ɗambar kawo wannan kayan tallafi ne da ƙaramar hukumar Kajurin shiya ta bin jihar Kaduna. Ɗaya daga cikin wakilan ƙaramar hukumar Kajurin da suka rungumi wannan kaya ya yi ƙarin bayanai.
Sunana Honorable Yohana Barde daga karamar hukumar Kajuru. A madadin al'umman karamar hukumar Kajuru, godiya rami musamman ga shi distinguished senator. Ganin cewa aikin alheri dama aikin shi ne na kusan kullum. So ba mu mamaki wannan abin da aiki mai alheri nan da ya domin dama sunan shi kenan Mr. La Alheri ne, kuma ga shi yau a matsayin mu na al'umman Kajuru mun ga alheri ne da ya musamman saboda wayanda abu ya shafe su. Ga irin halin da ake ciki, mutane suna neman abinci ko ma a wani gida ne. To mu dai godiya rami ga shi distinguished musamman domin wannan aikin alherin da ya yi. Amma da mutanen Kajuru muna godiya ta musamman domin wannan aikin.
Sunana Hajiya Halima A. Yunusa Kajuru. To gaskiya muna cikin matuƙar farin ciki saboda dama mu mun san shi mai alkhairi ne, kuma ko da shi harkokin shi na alkhairi ne. Tunda aka yi wannan ambaliya, aka yi wannan abubuwa na ruwa da daga iska ta kwashe kwano da abubuwa, ba mu ga kowa ya zo mana ya mana jaje ba. Shine na farko, ba ma jaje ba, ya kira ya yi jaje kuma ya sake turo da tallafi saboda mutane su samu abin da za su ci, zafin ya ɗan ragu. Ba za ka ji da zafin gyare-gyare, sannan kuma ga asara, ga ba abinci, ga ba kuɗin da za ka gyara. Mun gode mishi shi ma wakilinmu Distinguished Senator Lawal Adamu, mun gode maka. Allah ya ƙara maka yawancin kwana, Allah ya baka lafiya, Allah ya ƙara baka juriyar riƙe al'ummarka. Muna godiya da yawun mata, mu ne kake sauƙaƙewa saboda mata yanzu su ne suke yin abubuwa. To kuma kana kawo mana sauƙi, kana samu muna zaman lafiya da mazajen mu ba rigima, tunda in su ba su kawo ba kai ka kawo, kai ne baban gaba ɗaya ka gama komai. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka maka da alheri.
Wakilin karamar hukumar Kajuru a wajen karɓan kayan tallafi da sanatan shiya ta bin jihar Kaduna, Sanata Lawal Adamu Usman Misala, ya nemo al'umma a hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA kenan, lokacin da yake gaya wa duniya irin sauƙi da sauyin da aka samu bisa wannan tallafin taimakawa al'ummar da Sanata Lawal Adamu Usman Mistala ya kawo al'ummar shi.
To sai dai can daga ofishin sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya, rahoton da ke na cewa da ya maganan yadda ake tattara takardu na bogi ana neman aiki da su a Najeriya yana ci gaba da ci gwamnatin Najeriya ruwa a ƙwarya. Da cewan sakataren gwamnatin George Akume, za mu yi dukkan maiwa wurin tabbatar da garcewa mun samar da wani yanayin da zai bincika waɗannan takardu domin tsaftace su a Najeriya. Ta yadda ba za a ci gaba da samun irin waɗannan takardu da za su ci gaba da kare kaina ba. Aikin da wannan haɗaka na ƙwararru zai fara ne shi daga watan Oktoba. Za kuma su raire su tabbatar da garcewa sun bi ma'aikatu da cibiyar gwamnati da madayin manyan makarantu wannan ƙasa domin fitar da tsare-tsaren da zai tabbatar da garcewa an tsaftace takardu da ke ci gaba da kai kawo a matsayin takardu na jagorori a wannan ƙasa, domin kuwa akwai da yawa waɗanda suna nan suna murgina ayyuka da takardu na bogin da kashe-kashe dai dole dole za mu tsamo su. Tsamo su ne kawai zai sa a samu daidaito aiki, a samu ƙwarewa da goge wanda muke muradi. Amma ma daban ba yi wannan tata da tantance ba, za ci gaba da ganin rigabza a tsarin tafi da wannan ƙasa. Shi ko a gefe guda Wazirin Adamawa na ADC ne da aka gashi yana ci gaba da kai kawo. Na tabbatar da cewa dai tuni da shugaban ƙasa take ci gaba da tattaro wasu mutane waɗanda za su zo su yi min shigege Na ɓata min suna da madai amfani da suna na wurin ƙirƙirar wasu bayanai na ƙarairayin da za ci gaba da kare kaina da su a Najeriya. Za a ƙirƙiri wasu labaru daban-daban na ƙarya da za a liƙa min domin cin mutunci da zarafina. A daka ga ɗaya cikin da Kola Johnson, wanda shi ma yake fitar da rahotanni a madadin ni Wazirin Adamawa da ƙarya ce tsakwaranta. Babu wani lokaci da ɗauki wani Kola Johnson ya riƙa magana da yawuna. Amma dai muna da yaƙinin cewa za a ci gaba da tattago irin waɗannan mutane domin su ci gaba da cin mutunci da zarafi ta hanyar fitar da rahotanni da suke da ƙarya ne. Kawai fafutuka ne na ɓata mun sunan da ƙarshen ƙarshe dai. Muna tabbatar da 'yan Najeriya cewa su yi fatali da dukkanin rahoto da za su ji cewa daga ni ne. Ma daman ba ni na sanya shi a sashen Twitter na ko kuwa Paul Ibe ne ya fitar da shi ba.
Daga dagar dargar dakumar gwamnatin tarayyar Najeriya kuwa, tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata a Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar ne ya bayyana yana baje batun bugun gwamnatin da ya ce ya kamata a fito a gaya wa 'yan Najeriya. Wai shin me ya fi damun gwamnatin Tinubu ne tsakanin maganar haraji da kuma talaucin da ya tagayyar talakawa ga maganar tsananin matsalar tsaro a wannan ƙasa? Alhaji Atiku Abubakar ya ce abin da ya bayyana ƙarara a wannan ƙasa shine gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta fi damuwa matuƙa akan tattaro kuɗaɗen haraji, shi yasa bunbun kaɗan sai ka ta ce ta cimma matsaya akan kuɗin ta hararo za ta tara na haraji, ko kuma ta lafta sabon haraji akan wani kamar da ta cire tallafi kuma take ta ɗora wa 'yan ƙasa harajin. Da Atiku Abubakar ce maimakon wannan kamata ya gwamnatin Tinubu ta waiwayi maganar matsalar tsaro a Najeriya da talaucin da ta gaira 'yan Najeriya da ke takwar mato da kwarorotin da a cewar Alhaji Atiku Abubakar ko a ranar Talata ma kowa na gani ga irin harin da 'yan bindiga suka kai nan a yankin Waggamun Gunu na karamar Kono Madagali, wato a jihar Adamawa, da Alhaji Atiku Abubakar ce irin waɗannan abubuwa da ke ta faruwa na tsaro a kusan ko'ina a Najeriya su ya kamata su ɗauke hankalin gwamnatin Tinubu, ba maganar tattara kuɗaɗen shiga ba. Ita ma dai jam'iyyar haɗaka ta ADC su kuwa ta faɗa kan gwamnatin Tinubu, amma wannan karan akan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Da ADC ta ce ta yi mamaki ganin irin damar da aka baiwa mataimakin shugaban ƙasa a Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya je jirge jawabi daga farko har ƙarshe ba tare da ya gaya wa duniya matsalolin Najeriya ba. Mataimakiyar sakataren labaru ta jam'iyyar haɗaka ta ADC a tarayyar Najeriya, Jackie Wires, ita ta gaya wa duniya a wannan rana ta Alhamis cewa idan dai ana so a gaya wa duniya gaskiya shine an rabka tuntuɓe matuƙa yadda aka iza ƙeyar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima daga Najeriya har zuwa taron Majalisar Ɗinkin Duniya kuma aka ba shi dama. Amma ya dinga tsatsefe bayanai yana faɗan matsalolin ƙasashen duniya na rikice-rikice da ake a wasu ƙasashe. Alhali a Najeriya kuma akwai rikita-rikita ta cikin gida, ga matsalar tsaro, ga talauci da sauran matsalolin da a cewar jam'iyyar haɗaka ta ADC da ta fitar da wannan sanarwa a wannan rana ta Alhamis. Babu ko shakka shi dai Kashim Shettima ya kunyata 'yan Najeriya, tunda ya je ya faɗi matsalolin wasu ƙasashen duniya amma bai faɗi matsalar ƙasar shi ba. Jam'iyyar ADC na wannan sukuwar suka ne kuma sai aka hange ta wajen wani taro da ta kira na dukkanin gaggan jam'iyyar a wannan rana ta Alhamis. Tana tabbatar da duniya cewa maganar ganin an yi wa jam'iyyar nan ta ada rijista da tun dinga yunkuri a baya amma aka noke ta, yanzu fa ta riga ta haƙura. Duk ko da tsallakewa da jam'iyyar adan ta yi a matsayin matakin farkon da za a mata rijista a Najeriya. Da 'ya'yan jam'iyyar haɗaka ta ADC suka ce su ADC ta riga ta musu riga ta musu wando. Saboda ka ita za su ci gaba da zama, babu wata maganar ada kuma yanzu. Haɗakar jam'iyyar ADC da ta tattara taro a babban birnin tare Abuja a wannan rana ta gaya wa duniya ta bakin sakataren ya labarinta na ƙasa Bolaji Abdullahi cewa jam'iyyar ta yi ittifaki a dukkanin gaggan da suka tattara suka taru a babban birnin tare Abuja a wannan rana ta Alhamis cewa maganar ada dai an adana ta gefe guda. Sannan yanzu maganar da ake shine dukkanin sauran 'ya'yan jam'iyyu irin su tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru Ahmed Rufa'in jam'iyyar SDP, da tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Aminu Waziri Tambuwal na jam'iyyar PDP, da ma sauran 'yan jam'iyyun da basu riga suka je suka saki jam'iyyunsu da suke ciki kuma suka zo kuru-kuru suka gaya wa duniya sun yanki katin shiga cikin jam'iyyar ADC ba. To wata ya riga ya tsaya a cewar jam'iyyar ADC, duk wani wanda yake wata jam'iyya da ake ganin kamar ya raba kafa kafin a samu daidaito, to ya fa baro waccan jam'iyya tashi, ko da PDP ce ko Labour ko APC, ya dawo ya rungumi jam'iyyar adawa ta haɗaka ta ADC domin tabbatar da an rungumi tafiyar da za a tunkuɗe gwamnatin Tinubu. Mai magana da yawan jam'iyyar ADC a tarayyar Najeriya Bolaji Abdullahi ya ce a wannan taro na wannan rana ta Alhamis, dukkanin gaggan jam'iyyar da suka halarci wannan taro dai sun yi ittifaki da amanna cewa koma me ya faru a zaɓen fidda gwanda za a jam'iyyar, babu wani maganar daga kara, kawai kowa ya lashe zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa za a yi mubaya'a.
Domin tabbatar da an tunkuɗe Tinubu. Taron haɗaka ta ADC dai ya samu halartar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da tsohon gwamna kuma tsohon minista Rauf Aregbesola da yanzu shine sakataren jam'iyyar na ƙasa, da kuma shugabanta na riko na ƙasa Sanata David Mark, da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru Rufai, da tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, da tsohon gwamnan jihar Rivers Chibuike Rotimi Amaechi da sauran gagga. Da ADC ta ce tafiya ta riga ta kankama, yanzu kawai yanzu a ci gaba da ganin aiki ne a ƙasa ba tare da wasa ba. Wannan kuma ana zuwa ne a duk lokacin da aka hangi shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da aka ce PDP na ta zawarcin ganin ya runguman mata tikitin taka takarar shugaban ƙasa, ke gaya wa duniya cewa dole ne ya jinjina wa shugaban ƙasar Malawi da aka buga da ƙasa a yunkurin neman tazarce ɗaya inda 'yan adawa suka lashe zaɓe. Amma a cewar Jonathan, sai ga shugaban ƙasar Malawi wato Lazarus Chakwera ya kwashi dukkanin kashin da ya karɓa a hannu a zaɓe, kuma ya amince har ma kafin a ambata sakamako, kamar da Jonathan ya shekaru 2015 ya ɗauki waya ya kira ɗan adawan da ya lashe zaɓe wato Farfesa Peter Mutharika, inda ya tabbatar mai da cewa ya taya shi murnan. Da Jonathan ya ce irin wannan ake so a ci gaba da gani a ƙasashen Afirka da zai ƙara tabbatar da duniya cewa su ma shugabannin ƙasashen Afirka ba mayin mulki ba ne, da zaran ka faɗi za ka rungumi kaddara don tabbatar da ba tunkuɗa ƙasashen cikin damuwa ba. To sai dai da yake dama mu ba mu taɓa tunkuɗa sakonnin ku cikin wata damuwa ba, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sako na farko ya fara ne da cewa o o o, talakan Najeriya shi dai damo ne sarkin haƙuri, a buge shi a hana shi kuka, Allah ka samu dace da lahira. Sakon Abdul Unguwar Karfe Zaria City. Sakon na gaba ko ya ce daga Alhaji Dan Gude Madakin Kwaba, to gwamnatin APC ki ji tsoron Allah, ki tausayawa talakawa ko sa samu sa'ida. Sakon na gaba ko ya ce salaman ce ka ce ku miƙa mana kiran mu ga mutanen karkara su hankalta su yi hankali da 'yan damfara, ganin yadda wasu suka fara shigowa ƙauyuka suna karɓar kuɗi wai da sunan za su ba al'umma katin zaɓe. Sakon Sabitu unguwar malamai Dutsen Abba Zaria. Sakon mana gaba kuwa cewa yayi an ce ka ce mu yanzu dai manoma tamu ta ƙare, kayan gona ba sa tsada. Sakon Magaji Baro unguwar Warkada. Shi kuwa na gwanki mai Manchester cewa yayi manoma to kun gani a ƙasa shinkafa dai 16,000. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matsin murafin iko su cigaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan murafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Lamis nan ma saura kwanaki 611 ne ga dukkanin masu muzuran matsin murafin ikon siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Da ma ba za su auna arziki babu gidan yanku dawo gida ba tsigo su da kan murafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju-wujun wujugo su da kan murafin da suke ganin sun dafen ba.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugabantar shirin, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.
Shi ne na